بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na Alƙur'ani wata Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamto Malabo cikin garin Yola. Jiya mun tsaya ƙarshen Suratu Saffat, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon Suratu Sad a majalisi na 14. Suratu Sad sura ce Makkiya, ma'ana Ubangiji ta la saukar da ita tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, bai kaura ya koma Madina ba. Sannan tana da ayoyi guda 88, kuma abin da take karantarwa shine aqida da tabbatar da tashi alkiyama da kuma kissoshin wasu daga cikin annabawa. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ta ce Sad wal qur'ani dhikr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Ubangiji ta'ala ya ce Sad, wannan harafin wallahu alam bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san me yake nufi da shi. Ubangiji ta'ala buɗe wasu surorin da irin waɗannan harufa, wato su ne ake cewa alhuruful muqatta'a, wato alhuruful muqatta'a fi awail Qur'an, karmomi da aka yayyanke aka faɗi wasu harufa a farkon Alƙur'ani. A bincike na Larabci, idan sun ce Sad, ba balarabin da ya san ma'anansa, ko alif lam mim ko alif lam ra ko taha, duka wa'annan da makamantansu, Laraba ba su saba magana da irin wannan ba. To shi yasa sai a ce Allah ta'ala shi ya san me yake nufi da wannan harafin, don shi ne mahaliccin Larabcin. Sannan buɗewa da irin wannan harufan yana nuna mu'jizan Alkur'ani, cewa Alkur'ani gagarau ne, ba wanda zai iya zuwa da irinsa. Duk littafin da za ka yi, baka isa ka zo da wani littafi kamar Alkur'ani a wajen fasaha da balaga ba. Sannan kuma hikimar da ta sa ake buɗewa da waɗannan harufan domin a karkato da hankalin kafurai da sauraron su zuwa ga Alkur'ani, domin ana karanta Alkur'ani ba sa tsayawa su ji. Taman an ce Sad, to sai su tsaya su ji, ha, to menene wannan kuma? To sai a ce musu wal qur'ani zizzikir, na rantse da Alqur'ani mai gargaɗi ko maɗaukaki. Shi yasa duk inda za a kawo huruful muqadda, to galibi maganan Qur'ani ake yi, don in sun yi imani da Alqur'ani, to za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za su yi imani da Allah. Ubangiji ta ce wal qur'ani, na rantse da Alqur'ani. Qur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar da ita daga sama, ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine wannan littafin da ke gabanmu. Kalamullahi ne almunazzalu ala khatami anbiya'ihi alaihi salatu wassalam. Almu'jizu bi lafzihi wa ma'anahu almuta'abbadu bi tilawatihi. Almanqulu alaina bitawatur. Almaktubu min awwali surati al-fatihati ila akhir surati an-nas. Maganar Allah ce da Allah da ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Kuma mu'jiza ne da lafazinsa da ma'anan ba wanda ya isa zo da irin Alƙur'ani. Sannan Allah ta'ala yana ba da lada idan an karanta Alƙur'ani, ana ibada da shi, ana karantawa a sallah ko a karanta don a samu lada. Sannan ya zo mana ta hanya wanda take mutawatira, wanda babu shakka cewa littafin daga Allah ne. An rubuta shi daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Nasi. Wannan Alƙur'ani shine Allah ta'ala ya rantse da shi domin ya nuna mana girmansa. Lalle babban littafi ne. Duk abin da Allah ta'ala ya rantse da shi yana nuna muhimmancinsa. To sai ce zizzikir, shi Alƙur'anin ma'abocin gargaɗi ne, mai wa'azi ne, ko kuma ma'abocin ɗaukaka ne, littafi ne babba maɗaukaki. Domin azzikir yana zuwa da ma'anan wa'azi da gargaɗi da bayani. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Mun saukar muku da Alƙur'ani akwai gargaɗin ku a ciki, wato an gargaɗe ku da Alƙur'ani. Sannan kuma azzikir yana zuwa da ma'anan ɗaukaka ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Alƙur'ani ɗaukaka ne a gare ka da ko mutanenka. Inna Allaha yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Manzo sun ce Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi shine Alƙur'ani, yana kaskantar da wasu kuma da sababinsa. Idan kai aiki da shi sai zama ɗaukaka a gare ka. Ka san shi, ka haddace shi, ka fahimci ma'anansa, ka yi aiki da shi, sai zama ɗaukaka a gare ka. Idan ko kai masa tawaye ba ka yi aiki da shi ba, to sai ya zama matsala a gare ka, sai ya kaskantar da kai. Shine ma'anar Alƙur'anu hujjatul laka aw alaik. Alƙur'ani hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. To Ubangiji ta'ala ya rantse da Alƙur'ani sai ce balil ladina kafaru fi izzatin. Bal ba haka ba. Ko a taƙaice abin da ya hana kafurai su yi imani, alladhina kafaru wanda suka kafurta, fi izzatin, saboda suna cikin ɗagawa, nuna izza da ɗaukaka da cewa su wasu ne, shi yasa ba su yadda sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ballantana su yi imani da Alƙur'ani. Wa shiqaqin, kuma suna cikin saɓani, cikin jayayya. Abu biyu ya hana su yin imani. Farko, izza da suke ganin suna da ita, su sun fi ƙarfin su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine girman kai. To dama girman kai kuma shi yake hana karɓan gaskiya. Shi yasa manzon Allah sama da ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Manzon sama ya ce babu mai shiga aljanna in dai akwai ƙwayan zarra a zuciyar mutum na girman kai. Sai sahabbai, wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, wani lokacin mutum yana so ya ga takalminsa fes-fes, rigansa fes-fes, komi nasa tsaf-tsaf, shi ma girman kai ne. Manzon sama ya ce a alkibru batarul haqqi wa ghamdun nas, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne yana son ado. Abin da ake cewa girman kai shine batarul haqqi wa ghamdun nas, kin karɓan gaskiya da walakanta jama'a. To duk mai girman kai za a gaya masa gaskiya ƙi yadda, saboda gaskiyan ba ta hannunsa ta fito ba, ba ta wajensa ta zo ba. Sannan kuma yana walakanta jama'a, yana ɗaukan mutane ba komai ba ne, shine wani abu. To saboda haka abin da ya hana kafirai imani shine wannan girman kai ɗin. To shi yasa Allah ta'ala sai ya haramta musu aljanna. Duk mai girman kai bai zai shiga aljanna ba. Ubangiji ta'ala ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Gidan lahira mun sanya ta ne na waɗanda ba su da girman kai, ba sa barna a bayan ƙasa. Mai girman kai bai zai shiga aljanna ba. Domin duk mai girman kai bai zai zama yana kan gaskiya ba, bai zai zama mutumin kirki ba, bai zai zama bawan Allah ba, bai zai zama yana son bayin Allah ba. To kafirai suna da girman kai, ba wai ba su gane inda gaskiyan ba ne take. Haka kamar yadda Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi inkarin gaskiyan Amma suna da yaƙini abin da annabawan Allah suka zo da shi gaskiya ne, sai dai zalunci da girman kai shi ya hana su imani. Abinda Fir'auna da jama'arsa suka yi wa Annabi Musa kenan. Ba wai don ba su gane Annabi Musa yana kan gaskiya ba, yana kan gaskiya sun sani, amma girman kai da nuna isa da zalunci shi hana su yi imani. Sannan wa shiqaqin, kuma suna cikin jayayya ne. Idan mutum mai jayayya ne na ma duk abin da ka gaya masa sam sai ya ce maka ba haka ba ne. In ka ce kaza ya ce maka ba haka ba ne, kaza ba haka ba ne, saboda ba shi ya kawo ba. To shi yasa hanyoyin bata suna da yawa, daga ciki akwai jayayya. Mutum mai son musu, to ba za ka daidaita da shi ba. Manzala sun ce ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Mutane ba sa bata bayan shiryen da suke akan taface an ba su jayayya, sai in sun zama masu jayayya sannan ne suke bata. To manzala sun ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana, Ubangiji ta'ala ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi bayan shari'a ta bayyana masa, ya dinga bin son zuciyarsa, ya bi wani tafarki ba na mumine ba, Ubangiji ta ce za mu ƙawata masa abin da yake a kansa na bata din, sannan a ƙarshe mu je mu jefa shi a wutar jahannama. So jayayya ba ta haifar da alkhairi. In faɗa maka gaskiya kar ka ja, amma in ƙarya ne ka ce ba haka ba ne. To abin da ya hana kafurai imani da maza suna shine girman kai da jayayya. To kar ka siffantu da wayannan siffofi guda biyu. Siffofi ne za su halaka ka su kai ka su baro ka. Kar ka zama mai girman kai, ba za ka karɓi gaskiya ba, ba za ka mutunta mutane ba. Kar ka zama mai jayayya, ba za ka yadda da gaskiya ba. Tun kullum ka ga yana cikin musu, musu, musu. To wannan ba alkhairi ba ne. To idan kana da wayannan siffofin ba za ka zama mutumin kirki ba, don abin da ya hana kafirai imani kenan. Sai Allah ta'ala ya ce kam ahlakna min qablihim, ai da yawa muka halakar da mutane min qablihim kafin zuwan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi. Mun halakar min karni na wasu jama'u, fanadau suka yi kira a taimake su, wala tahina manas. Wannan lokacin ba lokacin bauɗewa ba ne, ba ta inda za su bauɗe ba inda za su gudu. Ubangiji ta lace da yawa muka halakar da jama'a, wanda zai gaya mana su a gaba, mutane annabi Hudu, mutane Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, mutane annabi Lutu da sauransu. Allah ta lace mun halakar da karnoni da yawa, suka dinga kira wayo Allah sun shiga uku, a taimake su, a taimake su. Allah ta lace wala tahina manasin, wannan ba lokacin gudu ba ne, ba lokacin bauɗewa ba ne. Allah ta'ala ce da yawa muka halakar min karnin daga karni. Abinda ake cewa karni shine shekara 100, amma ana nufin jama'an da suka rayu a wannan shekaru, jama'an da suka rayu a lokaci guda cikin shekara 100. To Allah ta'ala ya halakar da su, suka kira a taimake su. A lokacin da ake musu wa'azi ba su yadda ba, amma da halaka ta zo kuma suna ta kiran a taimaka musu, a taimaka musu, amma aka ƙiya kula su saboda wannan lokacin ba lokacin gudu ba ne, ba lokacin da taimakon zai amfani ba ne, azaba ta riga ta saukar musu. Sai Allah ta'ala ce wa ajibu, wasu sun yi mamaki ne su kafiran, an ja'ahum munzirun minhum, cewa wai mai gargaɗi ya zo daga cikin su, ta za a ce wai manzon ya zama mutum? Suna ta mamaki, ya za Allah ya aiko mutum? Wa qala al kafiruna, sai kafirai suka ce hadha sahirun, wannan dai mai matsafi ne kawai, kazzabun mai ƙarya. Suka ce ta ya za a ce wai mutum ya zama manzo? To da ya zo da mu'jiza sai suka ce sihiri ne, tsafi yake yi, wanda take nuna lalle daga wajen Allah ta'ala yake, Allah ne ya aiko shi. Da ya ce shi manzon Allah ne, suka ce kazzabu, maƙaryaci ne. Za a yi tashi alƙiyama, suka ce ƙarya yake yi. Abota Allah ta'ala shi kaɗai, suka ce san ba haka ba ne, saboda kafurci da ƙin gaskiya. To yanzu menene matsala don Allah ya aiko manzo a cikin mutane kuma ya zama mutum? Me matsalan a ciki? Allah zai aiko mala'ika ne cikin mutane? Ya zai rayu da su? Zai aiko aljani ne? Ta ya za su kusance shi? Zai aiko dabbobi ne ya fifita su akan ɗan adam su zama manzanni? Cikin dai mutane ‘yan uwansu a cikinsu Allah zai aiko. Kuma wannan ma ai falala ne musu, da ya aiko musu mala'ika su ce ba za su iya rayuwa da shi ba, aljani haka. Sai Allah ta'ala ya musu baiwa ya aiko musu manzo daga cikin mutane.
Kuma wanda za su fahimce shi su yi tambayoyi a amsa musu. Yasa Ubangiji ta'ala ma yake musu gorin wannan ni'ima din, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ubangiji ta'ala yayi wa mu'mine baiwa, ya musu baiwa, domin ya aiko musu manzo daga kawunansu a jinsin mutane irinsu, irin mutane, bai aiko daga wata halittar daban ba. Kuma da ya zo yana karanta musu ayoyin Alkur'ani, yana tsarkake su daga shirka da dauɗa na shirka da na sabon Allah, yana tsora su akan hanya ta gaskiya, hanyar bin Allah, hanyar imani, hanyar wanke zuciya daga shirka da munafurci da kafurci. Sannan yana karanta musu Alkur'ani, yana tsora su akan sunnarsa. Da can kafin ya zo suna cikin ɓata ne, Allah ta'ala ya tsamo su da ɓatan da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Za kuna kan gaba na wuta, Allah ta'ala ya tsamo da ku. To Ubangiji ta'ala ya aiko mutum irin su, ai sai su gode wa Allah. Amma sai su ce suka ce ya za a yi mutum ya zama manzo, su ba su gansu da wannan manzo. Ubangiji ta ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hakika manzo ya zo muku min anfusikum, daga kawunanku, mutum irin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku to baya son sa, bare so shi ba, saboda mutum ne dan uwanku, bare so abin da zai wahalar da ku, kuma ya san menene zai wahalar da ku. Sannan kuma yana kwaɗayin samun rahamar ku, ku samu rahama, ya zama kuna kan shirya. Sannan yana tausaya muminai, yana jin kansu. To baiwa ne ma Allah ta'ala ya mana da ya aiko manzon Allah sallallahu daga cikin jinsin mutane. Amma su kuma inkarin hakan din suke, suna cewa an ja'ahum munziru min, wai ya za a yi manzo ya zo musu a cikin su, irin su mutane? Saboda haka sai suka ce manzo sama sihiri yake yi, tsafi yake, saboda ya zo da mu'jiza, ya sa rana ta tsage, ai wata ya tsage biyu bayan ya kai daren 14. Maimakon su yi imani su yadda cewa wannan mu'jiza ce daga Allah, sai suka ce ai wannan matsafi ne, tsafi kawai yayi. Sannan suka ce maƙaryaci ne, Allah ta'ala bai aiko shi da addinin musulunci ba, bai aiko shi za a tashi alkiyama ba. Wannan duka jayayya ne kawai, ba wai don ba su fahimci gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san gaskiyarsa. Manzon sama lokacin da ya zama annabi yakan bi mutane duk inda suke zaune ya je musu wa'azi, ya nuna musu shi annabin Allah ne, su yi imani da Allah, akwai tashi alkiyama. Idan mutane za su shigo aikin haji daga wajen garin Makka, ya dinga taran su a bayan gari yana musu nasiha. Wato wannan al'amarin ba ƙaramin abu ba ne, sai za ka ji tausayin annabawa. Babu addinin fa, sai a aiko ka da sabon addini, kuma kai za ka je ka tallata kanka da kanka, ka zo kana bayani ni manzon Allah ne, ku bi ni. Ai babban lamari ne. Wani sai ya ce shugabanci kake nema, wani ya ce ɗaukaka kake nema, ko wani ya ce ka haukace nema, ko wani ya ce ƙarya kake yi. Kuma dole ka faɗa, dole ka dinga yawo kana wa'azin har sai addinin ya karɓu, sannan wasu su taya ka su tallata shi. Manzala sa suma yana bin mutane, yana kiran su zuwa ga musulunci, amma baffansa Abu Lahab yana bin su, yana bin sa duk inda ya je gama wa'azinsa sai ya ce to ni baffansa ne, ƙarya yake yi, sai ya ƙaryata shi. Haka Abu Lahab ya dinga yi, duk inda ya je wa'azi ya wa'azi sai ya ce ƙarya yake yi, sai ya ƙaryata shi. Yasa Allah ta ya saukar da suratu abin nan masa tabbat ya da abi lahabin wata. Allah ya ce Allah ya halaka shi. To kaga haka ya dinga fama fa. Ka duba babban ka fa, baban ka fa, wan mahaifinka ko kanin mahaifinka, shi ne zai dinga bin ka yana ƙaryata ka a matsayinka na ɗansa wanda shi ya kamata ya goyi bayanka, amma shi ne wanda zai kwaye maka zani a kasuwa, shi ne wanda in ka faɗa ya ce ƙarya ne. To haka manzo Allah ya jarrabe shi da wannan, amma duk da haka bai hana ya isar da saƙon ba. Su ce matsafi ne, su ce mawaƙi ne, su ce tatsuniyoyi ya zo da shi, su ce mai taɓin kai ne, duka sun gama faɗan, amma Allah ta'ala kuma ya cika haskensa. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Allah shine wanda ya aiko Wato manzo Allah sallama da wannan addini na gaskiya da shari'a, ya aiko shi da haske don ya cika haskensa ko da mushrikai ba sa so addinin Allah ya cika, kuma addinin Allah ya tabbata a bayan ƙasa. Manzo sama bai bar duniya ba sai da aka gama saukar da Alƙur'ani, aka samu musulmi sun fi 100,000, sannan ya bar duniya. Allah ya cika masa burinsa. To manzo sama ba matsafi ba ne kuma ba maƙaryaci ba ne. Idan sun je lahira za su gane kuskurensu. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahidan.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Ubangiji ta'ala ya ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, da aka ce wa kafurai ku yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Manzo sun ya ce ku ce la ilaha illallah. Sai suka ƙi su faɗa, suka ce a ja'ala al-alihata, yanzu dai mai da allolin nan duk abubuwan bautan nan ilahan wahidan, ya zama abin bauta ƙwaya ɗaya. Inna haza la shay'un ujab, suka ce wannan abun mamaki ne, wannan abun mamaki ne. Wato gumaka kowa da nasa, bayan manya-manyan gumaka da ake bauta irin su Lata da Uzza da Manata, to kuma akwai ƙanana ƙananan gunki wanda kowa da irin gunkin da yake bauta, ba su san ma adadin gunkun ba. Domin a ɗakin Ka'aba kawai akwai gunki 360 da aka rataye a ɗakin Ka'aba kawai. To da maza sun ce duk ƙarya ne bautansu, abun bauta da gaskiya ƙwaya ɗaya ne, shine Allah ta'ala. Shi suke mamaki, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu ya mai da alloli nan duk a ce guda ɗaya ne abun bauta shi na gaskiya. Suka ce inna haza la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. Su suna mamakin sama da yake faɗan wannan. To Ubangiji ta'ala shi ya aiko manzo Allah sama da tauhidi, kuma ya ce ya kira mutane zuwa ga tauhidin Allah ta'alan shi kaɗai ne, babu an bauta da gaskiya sai shi. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku shi ɗaya ne, babu abun bauta da gaskiya sai shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan baka yi imani da Allah shi kaɗai ba, duk abin da ka bauta za ka tafi wutar jahannama ne da kai da abun gaba ɗaya. So ka daina mamaki, kai da kake bautawa gunki da ka je ka sassaƙo shi ko ka gina shi, itace ko tabo, ba a yi mamakin ka ba sai mai bauta Allah ta'ala mahaliccinsa, wanda ya ce a bauta Allah ta'ala shi kaɗai shine abun mamaki. Kaga wannan yana nuna dabbancin mutane nan da rashin hankalinsu. Ubangiji ta'ala ce wan dalaqal mala'u minhu, wato shay'un ujab. Ana ba da wata qissa wanda ba tabbatar da ingancinta ba. Irin waɗannan kalmomi ujabun, abun mamaki, yanda aka sa faɗa a larabci ajib, abun mamaki. To amma akwai Laraba masu cewa ujab. Sannan wallahu yastahzi'u bihim, su yanda suka saba yaskharu bihim, Allah yana abin nan, yana musu ba'a, ba yastahzi'u ba. Sai suka ce to wannan ma sabuwar kalma ce, ba su santa ma. Sannan farrat min kaswara, kaswara shine zaki na mace. Su wanda suka sani shine su asadun da fahadun da laithun. Suka ce wannan kalmar ita ma ta yi tsauri. Sannan akwai wa makaru makaran kubbaran, kubbar shine babba, kabir suka fi sani. To aka ce sai wani kafir ya zo ya kalubalanci manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce masa ya ka zo da wasu kalmomi baƙi a littafinka, kalman ujab da kaswara da yastazi'u da kubbaran, su ba su san su a larabci ba. To in ko a maganarka ka zo da wata kalma baƙuwa mai wahala, to yana nuna baka da fasaha a larabcinka. To suna son su ce ƙur'ani bai da fasaha. To sai Yana faɗa wannan magana, aka ce kafin manzo sama ya bashi amsa, sai ga wani balarabin ƙauye ya zo yana neman a masa kyauta, yana roƙon manzo Allah sallama ya masa alheri. Sai manzo Allah sallama bai bashi amsa ba, yana tunanin wani amsa zai ba wa'annan. Shikenan sai shi ya fushi, shi balarabin. To sai wani larabci wanda ya haɗa da wa'innan kalmomin gaba ɗayansu, wanda yake nuna kalmomin a sai larabawa sun san su, sai ke ce masa: atastahzi'u bi yabna qaswarati al-arabi wa anta tarani rajulan kubbaran, inna hadha la shay'un ujab. Ka dinga mini ba'a, ya kai ɗan zakanyan larabawa, alhalin kana gani na mutum ne mai girma, lalle wannan akwai abun mamaki. Sai amfani da kaswara da yastazi'u da kubbaran da kuma ujaban. Shikenan sai ya tabbata a sai shi mai inkarin kalmomin shine yake da matsala, amma ba Qur'ani ba. Qur'ani baligi ne, fasihi ne. Wallahu alam ko haka kissan ta inganta ko bata inganta ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wan talaqal mala'u minhum, wasu jama'a manya-manya daga cikin kafuran nan sai suka tashi suka tafi, suka ce animshu, ku tafi ku bar wajen nan, wasbiru ala aliyatikum, ku je ku yaƙuri akan gumakanku, ku ci gaba da bauta musu. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abu ne da ake nufin sa kawai don a samu ɗaukaka. Lokacin da manzo sama ya gaya musu maganan su faɗi la ilaha illallah, suka ƙi su yi su faɗa, yana ta kira yana cewa duk abun bauta da gaskiya, duk wani abun bauta ba da gaskiya ba ne ake bauta masa ba, Allah ta'ala shine kawai abun bauta da gaskiya. To sai suka haɗa jama'an su, sai suka tafi wajen Abu Talib, babban manzala sassama wanda yake ba shi kariya. Sai suka ce Muhammadu yana zagin allolinmu, kamar sa magana daina zagin allolinmu, wai cewa da yake ba abun bauta ba ne, ba su cancanta a bauta musu ba. Shikenan Abu Talib ya kira manzala sassama ya ce to kaji abin da manyan Quraysh suka ce, kana zagin allolinsu, so da ya kamata ka daina zagin su. Sai ce baffansa Abu Talib, kamar ne gaya musu abin da ya fi wannan shine su faɗi la ilaha illallah, ba an bauta da gaskiya sai Allah. Kuma da za su ɗauko rana su ɗora a hannun dama na, su ɗora wata a hannun hagun ina ma, wallahi ba zan bar abin da nake faɗan nan ba na tauhidi. Saboda haka Ubangiji ta shi kaɗai ne, su ƙulu la ilaha illallah, ku faɗi la ilaha illallah. Yana faɗan haka kawai sai mutanen ka suka tashi suka dinga tafiya kawai, suna ta tafiya. Wan talaqal mala'u minhu, manya manyan suka kama tafiya kawai suna watsewa, suna cewa animshu, ku tashi ku tafi, wasbiru ala aliyatikum, ku yi haƙuri akan bautan gumakan ku, ku je ku yi ta bautan su, ku rabu da shi kawai. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abu ne wanda ake nufin sa, wai maza su ya shirya shi ne don ya samu wata ɗaukaka ta duniya, ko kuma ana nufin a kau da ku daga bautan gumakanku ku dawo bautan wani abu daban. Shikenan suka juya suka tafi, saboda ba sa son gaskiya, amma sun sani gumakansu ba su cancanci a bauta musu ba. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Suka ce ma sami'na bi hadha, mu ba mu taɓa jin wannan ba.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Ubangiji ta'ala ya ce sai suka ce ma sami'ina bi hadha fil millati al-akhirah, mu ba mu ji wannan ba, ba mu taɓa jin wannan ba fil millati al-akhirah, a addinin da ya zo baya bayan nan, wato addinin Annabi Isa. Ba a gaya mana cewa za a yi tashi alkiyama ba, ba a gaya mana cewa wani mutum da ya zo za a saukar masa Qur'ani da Qur'ani ba, kuma duk ƙarya suke, akwai shi a cikin Injila. To amma su kafiran Makka dama ba san Injila ba, suka ce ba su ji wannan a addinin da ya zo baya bayan nan ba. In hadha illa ikhtilaq, suka ce wannan kirkiren ƙarya ne kawai, babu wani Qur'ani, ba addinin musulunci, ba magana tashi alkiyama.
Ba maganar la ilaha illallah, a ce abauta Allah ta'ala shi kaɗai, suka ce wannan an ƙirƙiro shi ne kawai, an ƙirƙiro ne, ƙarya ne kawai, ba gaskiya ba ne. To wannan kuma sun ƙi ne, a baki ne suke faɗan hakan, amma a zuciyarsu sun san akwai gaskiya. Manzo sun sani ba mai ƙarya ba ne tuntuni. Sun su da kansu suka ce masa amin, suka ce masa amincacce, suka mallakabi da wannan saboda baya ƙarya, mutum ne da aka san shi da gaskiya. Shi yasa Hirakal yake tambayan su Abu Sufyan kansu musulunta, yana musu interview dangane da manzala sassama, ya ce shin kafin ya ce muku shi annabin Allah ne, da can yana muku ƙarya? Suka ce a'a. Ya ce to ba yanda za a yi bai muku ƙarya a al'amuran tsakaninku ba, a mu'amalanku bai zai wa Allah ƙarya, tunda dama ba a san shi da ƙarya ba. Ta yanzu kuma zai zo ya ƙarya ya ce Allah ne ya aiko shi, Allah bai aiko shi ba. To amma a baki sai su ce a'a, ai maƙaryaci ne. Ya ce Ubangiji ta ce a unzila alaihi zikir, suka ce yanzu a saukar masa da alƙur'ani min bainina, yana cikin mun nan muna tare da shi, ya ce wai an masa wahayi, yanzu an saukar masa da alƙur'ani muna tare da shi. Suka ce san ba su yadda da wannan ba. Wato kenan da aka mata yanzu a masa wahayi sai an tafi saman sammai da shi gaba ɗaya, ya yi kamar shekara ɗaya baya tare da su kenan, baya ƙasa yana sama, sai a mar wahayi sai ya dawo ya ce an masa wahayi. Ubangiji ta ba da ikon ya masa wahayi yana nan ƙasa cikin jama'a, yana tare da su wahayin yake sauka. To sai suka ce a unzila alaihi zikiru min bainina, yanzu a saukar masa da wahayi yana a nan tsakaninmu muna tare da shi yau, ya zo ya ce an masa wahayi ya zama annabi. Suka ce su ba su yadda da wannan ma. To ai falala ce ta Ubangiji ta'ala, Allah yana sanya falalansa inda ya ga dama. Allah ta ce bal ba kamar yadda suke faɗa ba ne, ƙarya suke. Hum fi shakkin min zikiri, suna cikin shakka ne dangane da wahayina, shakka suke, ba su yadda cewa an saukar wa manzala sa suma wahayi ba. Bal ba haka ba, lamma yazuqul azab, ai ba su ɗanɗani azaba ta ba ne in ji Ubangiji ta'ala. In sun ɗanɗani azaban Allah da su yi imani, saboda haka su jira azabar Allah tana zuwa musu. Idan ta zo to za su gane ainihin wato kuskurensu, za su gane kuskurensu. Su abin da suke so a ce wani babban mutum ne a cikinsu aka saukar wa wahayi, ba maraya ba, kamar irin su Abu Jahal, su Alwalid bin Mughira, manya-manyan kafirai da suke da izza suke shugabantansu. To da shi aka saukarwa, da ɗaya daga cikin su aka saukarwa wahayin, suka ce za su yi imani. Amma za a yi mutum maraya, babansa ya rasu tun yana cikin mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta rasu yana shekara 6, kuma yau ya zo ya zama annabi ya shugabance su, suka ce su ba su yadda da wannan ma. Kaga a sai ƙarya suke, sun sani. Ubangiji ta lace ba su ɗanɗani azaba ta ba ne, in sun ɗanɗani azabar Allah da su dawo kan hanya. Sai Allah ta lace am indahum khaza'inu rahmat.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Ubangiji ta lace am indahum khaza'inu rahmati rabbik, ko kuma taskokin rahamar Ubangijinka yana wurin su ne, al'azizi Allah mabuwayi, alwahabi mai kyauta. Shin su suke da taskoki sito-sito na rahamar Allah? In sun ga dama su ba wannan su hana wannan? Allah ta'ala shi yake riba rahamarsa. Da suka ce manzo sun bai cancanta ya zama annabi ba, su ne masu ba da annabtan? Allah ta'ala ne mai bayarwa. Saboda haka shi yake riba rahaman. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, kamar yadda ya zo a taswa, su suke raba rahamar Ubangiji, ba su ba ne. To Allah ta'ala shi yake sanya manzoncinsa inda ya ga dama. Saboda haka Ubangiji ta'ala a nan ya yi wa manzon Allah sassama wannan baiwa ta annabta, kuma ba da shawaran kafurai ba, kuma rahamar Allah ba a hannunsa take ba, a hannunsu take ba, a hannun Ubangiji ta'ala take. Allah ta'ala ya ce al-azizi shi mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa, al-wahhabi sannan mai kyauta ne, Yana daga cikin kyaututtukansa ya ba wa annabawa annabta, ya ba wasu manzonci. Wannan baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To akan me za ku dinga inkarin wannan tunda rahamar Allah ba a hannunku take ba, a hannun Allah take? Am lahum mulku samawati wal ardi. Allah ta'ala ya ce ko su ne suke da mulkin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, har da za su ce wani ne ya cancanta ya zama annabi, wani bai cancanta ba? Su suke mallake da sama da ƙasa, su suke mulkansu, su suke mallake da halittan Allah da take tsakanin sammai da ƙasai? Ba su ba ne. Falyartaqu, Allah ta'ala ce su hau saman mana, fil asbabi, a hanyoyi, su hau hanyoyi su tafi saman su je su duba mana in sun isa. So da haka ba su mallaki sammai da ƙasai ba, ba za su iya hawa sama ba. To wanda ba zai iya hawa sama ba, ta yaya za a yi ya ce rahamar Allah sai inda ya ga dama da a sata? Ba su ne da mallakan sammai da ƙasai ba, ba za su iya hawa sama ba su duba ta. Duk abin da mutum zai iya ƙasa ne ko nan sararin samaniya, amma bai isa ya je sama ginanniya ba, bai isa ya shige ta ba. To tunda ba su da wannan, to don me yasa za su dinga cewa manzal sama ba annabin Allah ba ne, ai bai cancanta ya zama annabi ba, ai ba su suka riba annabtan ba? In sun isa su hau sammai su mallaki sammai da ƙasai. Ubangiji ta ce jundun ma, wasu 'yan runduna ne 'yan kaɗan, hunalika, a can baya aka yi su, mahazumin, abun rusawa, min al-ahzabi, na daga taron kafirai da suka yi taro wa annabawan Allah. Wato a can baya an yi wasu jama'a wanda Allah ta'ala ya kurmushe su ya rusa su, wasu 'yan jama'a. Allah ya mace su 'yan jama'a saboda karantansu, saboda su ba komai ba ne a wurin Ubangiji subhanahu wataala. To Allah ta'ala ya rusa jama'u da suka zo a can baya, Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu, mutanen Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu da sauransu. To kuma duk taron dangin da suka yi wa annabawan bai sa sun ci galba a kansu ba. Kamar yadda kafiran Makka, Ƙuraishawa da Gaɗafanawa suka yi taron dangi za su zo su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai ba su daman wannan ba, ba su da wannan daman. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su. Suka zo suka yi yaƙin, Allah ya koro iska da mala'iku suka taimaki musulmi, aka ci galba a kansu, aka fatattake su. Daga nan manzo sun ya ce al'ana naghzuhum wala yaghzuna, yanzu kan sai dai mu yaƙe su, ba su isa su zo mana yaƙi ba, ba za su iya zuwa mana yaƙi ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya karya kafurai tun a baya, haka nan a zamanin manzo sama ya karya su, har Allah ta'ala ya ɗaukaka wannan addinin kamar yadda muke ganin sa. Sai Allah ta'ala ya ba wa misali ya ce kazzabat qablahum qaumun nuh.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Ubangiji ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin zuwan kafin Qurayshawa, kafuran Makka, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Saboda haka ba su ne farau ba, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi, sun ƙaryata manzanni. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Annabi Nuhu shine farkon manzo. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Annabi Nuhu shine farkon manzo wanda Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga wato ainihin mutanensa. To Allah ta'ala ya ce sun ƙaryata shi shi ma. Wa adun, adawa sun ƙaryata Annabi Hudu. Wa fir'aunu, fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salatu wassalam, zul autad, ma'abocin turaku. Wato wayannan ba su ne fara wajen ƙaryata manzanni ba. Annabi Nuhu jama'arsa sun ƙaryata shi, sun walaƙanta shi, sun ƙi su yi masa biyayya kamar yadda muka ba da ƙisa, amma Allah ta'ala ya halakar da su. Shi yasa Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutane Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Sannan haka nan Adawa sun ƙaryata Annabi Hudu, Da ya zo musu da tauhidi suka ƙi su yi imani, Allah ta'ala ya koro iska ta yi kwana 7 yini 8 tana fatattakansu har ta gama da su gaba ɗayansu. Sannan haka nan Fir'auna, Allah ta'ala ya halakar da shi da kogi, teku, kogin Maliya. Ya je ya shiga tsakiyansa, teku ya haɗiye shi gaba ɗaya da shi da jama'arsa. To saboda haka an yi irin kangararrun mutane irin waɗannan sun shige, su ɗin ma kuma annabawan sun ga bayansu. Saboda haka wannan Ƙurayshawan ma manzon sama zai ga bayansu. Allah ta'ala ce Fir'auna ɗin zul autad, ma'abocin wato turaku, shine wato wasu turaku ne wanda yake azabtar da waɗanda suka kangare masa yake fushi da su, wato waɗanda ba su masa biyayya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna wanda ya fi kowa kangarewa a duniya. Kafin Annabi Musa ya zo ma shi azzalumi ne, yana zaluntar Banu Isra'il. Yana da wasu tirke-tirke da ya kafa guda huɗu kamar turakun ɗaure shanu. Duk wanda ya yi fushi da shi, wato wanda Fir'auna ya fushi da shi, sai ya ɗauko shi sai zo ya sa a ɗaure shi a wannan tirken. Yanda ake ɗaurewa shine ana ɗaure hannayensa da ƙafafuwansa. Dama turakun guda huɗu ne, biyu a gaba biyu a baya. Sai a ɗaura hannayen da na gaban, a ɗaure wannan hannun da wannan tirkin, a ɗaure wannan hannun da wannan itacen, a ɗaure kafan da wancan, a ɗaure kafan da wannan, a ɗaure shi, a shanya shi, a baza shi, sannan a kama masa azaba. Ana ta dukansa da bulala, ana dukansa, hannayensa suna ɗaure, ƙafafuwansa ma suna ɗaure. Haka ya dinga azabtar da Banu Isra'il. To amma duk wannan bai hana Allah ta'ala ya ga bayansa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga bayansa, manzo sama ya ga abin nan, Annabi Musa ya ga bayansu. A ƙarshe Allah ta'ala ya halakar da su. To shine ake ba mutanen Annabi Hudu wa mutanen manzo Allah sama labarin cewa kamar yadda wa'annan ba su gagari Allah ba, su ma ba za su gagari Allah ba. Allah ta'ala ce wa Samudu wa qaumi Lutin. Allah ya halakar da Samudawa, su ne mutanen Annabi Salihu, wanda suka nemi Annabi Salihu ya tsirar musu da taguwa. Suka ce ba za su yi imani ba har sai taguwa, wato shine macen raƙumi, ya fito daga cikin wannan dutsen da ransa. Kuma suka faɗi siffan ainihin taguwa ɗin mai kalan kaza da kaza da kaza. Suka gama duk ta'annutinsu. Annabi Salihu ya ce to ku bar ni na yi nafila raka'a biyu. Yayi nafila raka'a biyu, ya roƙi Allah ta'ala, sai ga taguwan ta fito a cikin dutse, dutsen da fa ko bishiya baya tsirowa, shine fan dutse. Kawai sai taguwa ta fito, ga tana tana ta kuka da ranta da nononta. Shine Ubangiji ta'ala ya ce to su dinga shan nono, shine abincinsu. Kafin a tsiro da taguwan an musu gata, an musu kashedi cewa in abin nan bayan ta tsiro kai, Allah ta'ala ce wannan hazihi naqatullahi fadharuha ta'kul min ardillahi ko fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim. Wannan taguwar Allah ne, ku batta ta ci abin da take so a bayan ƙasa, kar ku taɓa ta, in kun taɓa ta azaban Allah zai same ku. Shikenan taguwa ta tsiro tana cin ciyawa, su kuma suna shan nononta. Idan yau sun sha nononta, ita kuwa za ta sha ruwa a wannan ranan, gobe kuma sai su sha ruwa. Haka ba su da matsalan nono, ba su da matsalan abinci. To amma tafiya na tafiya sai suka ce su sun gaji da yau nono gobe ruwa, jibi nono gata ruwa, su ruwa kawai suke so, ba ruwansu. Wannan taguwan ta ishe su, tana shanye musu ruwayensu. Shikenan sai suka ce a kashe ta kawai. Suka naɗa kibiya suka ba wa Quddar bin Yafis, shikenan ya naɗa kawai ya harbe ta ya kashe ta. To yana kashe ta ko Allah ta'ala ya halaka su, lokacin halakan su yayi. Sai aka ba su notice kwana 3, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku dan ji daɗi na kwana 3 kawai, notice ɗin kwana 3. Bayan kwana 3 Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya daka musu tsawa. Shikenan fasbahu fi darihim jasimin, sai suka zama suna durƙushe, kowa ya zama gawa kawai. Sai ka zo ga mutum a durƙushe ya zama gawa ba rai, ka ture shi kawai sai ya faɗi. Tsawa ɗaya mala'ika Jibril ya musu, su kuma da haka aka halakar da su. To su ma ba su gagari Ubangiji ta alama. Shine ma'anan wa Samudu wa qaumu Lut, inda mutane Annabi Lut, wannan muka ba da kissan su jiya. Aka ciccibi alƙaryan sama aka kifar da ita. Wa ashabul aika, Da ashabul aika su ne mutanen Annabi Shu'aibu, mabota aikan an ce bishiya ne. Ya zo ya musu gargaɗi, ya ce kar ku dinga tauye mudu, ku yi imani da Allah ta'ala, ku daina tauye mudu. Suka ƙi su yadda. Allah ta'ala ya kuma mala'ika Jibril ya daka musu tsawa, su ma suka halaka gaba ɗayansu. Suka dinga tauye mudu, in da su auna su cika ya wuce gona da iri, in da su aunar ko ba su cika ba. To Ubangiji ta'ala su ma ya halakar da su. Allah ta'ala ce ula'ikal Ahzab, wannan su ne taron jama'a fa na kafurai wanda suka ƙaryata manzoni, Ubangiji ta'ala kuma ya gama da su. In kullum illa kazzaba rusula, kowane daga cikin su ya ƙaryata manzoni, fa haqqa iqab, sai azaba ta tabbata a kansu. Allah ta'ala ya saukar musu da azaba, kowane Allah ya halaka su, so sun ƙaryata manzanni. To Ubangiji ta'ala ya ce kowannen su ya ƙaryata manzanni, tare da cewa kuma daban-daban aka aiko manzanni. Annabi Nuhu shine manzon farko, mutanensa suka ƙaryata shi. Abin da yasa Allah ta'ala ce sun ƙaryata manzanni, saboda in ka ƙaryata manzo ɗaya to ka ƙaryata duk manzanni, saboda duk saƙon guda ɗaya ne, shine ka ce la ilaha illallah, ba mu bauta da gaskiya sai Allah. In ka ƙaryata manzo ɗaya to ka ƙaryata duka. Shi yasa Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, alhalin a lokacin ba wani manzo sai annabi Nuhu shi kaɗai ne. Saboda tunda suka ƙaryata shi to manzanni da za su zo daga baya ma sun ƙaryata shi. Shi yasa idan ka ƙaryata manzo ɗaya to ka ƙaryata manzon kan ma da kai imani da shi. Yahudawa da suka ƙaryata manzo sama to sun ƙaryata Annabi Musa. Nasara da suka ƙaryata manzo sama sun ƙaryata annabi Isa. Kawai shi ne ma ba su yi imani da shi ba, saboda haka Allah bai zai karɓi addinin su ba, saboda ba su yi imani da dukkan annabawa gaba ɗaya ba. Shi yasa mutanen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su sun yi imani da dukkan manzanni. Shine amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi imani da abin da aka saukar masa, mu'mine ma sun yi imani da abin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi, kuma kowannen su ya yi imani da Allah da mala'iku da littattafan da aka saukar wa Allah. Ya yi imani da manzanni gaba ɗaya. Al'umman manzo Allah sallallahu suka ce la nufarriqu min baina ahadin min rusuli, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Kamar yadda muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, haka muka yi imani da annabi Isa, haka muka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ba ma rarrabe tsakanin manzanni. In ka rarrabe to ka kafurta. Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar cewa imani in ba haka kai ba to baka da shi kawai, sai ka yi haka zaka zama mumini. Manzo ɗaya in ka karyata shikenan. Shi yasa musulmi duk yana daraja manzanni gaba ɗayansu. In ka walakanta manzo ɗaya ko ka karyata shi to ka fita daga musulunci. Ubangiji ta ce sun karyata manzannin Allah, azabar Allah ta sauka a kansu, kowa da irin kalan azaban da aka mar aka halakar da shi. Sai Allah ta ce wa ma yanzuru haula'i.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة، إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Ubangiji ta ce wa ma yanzuru haula, waɗannan kafiran na Makka wanda suka ƙi su yi imani da manzala sama ba komai suke sauraro ba illa sayhatan wahidatan, face busan ƙaho ƙwaya ɗaya. Ƙara kawai na busan ƙaho sau ɗaya suke jira a yi tashin alƙiyama. Ma laha min fawaq, kuma ba ta da juyawa. In an busa ƙahon shikenan, ana busa ƙahon alƙiyama za ta tashi. To kenan kafiran Makka suna jiran sai an yi tashin alƙiyama za su yi imani? Ba za su yi imani ba sai an yi tashin alƙiyama. To lallai suna da aiki, don alƙiyaman ta tashi fa ba za ta koma ba. In an busa ƙahon ba shikenan. Don ka ce a bari zan yi imani, ta yi alƙiyama ta tashi. Imani a duniya ake kafin alƙiyama ta tashi. Saboda haka busan ƙaho ne ƙwaya ɗaya kawai sai alƙiyama ta tashi. To don alƙiyama ta tashi me za ka tsaya yi? Fa iza nufika fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u wa hiya yawma idhin fa hiya yawma idhin wahiya.
Ubangiji ta dace idan aka busa ƙahon ƙwaya ɗaya fa, to fa za a ɗauko sama da ƙasa a gura su ne sai su tarwatse. To ne imani kuma ya rage? Saman a haɗa ƙasai da ƙasai da duwatsu duk a gura su sai su tarwatse. To ina kake ma a lokacin? Sama ta tsatsage gaba ɗayanta a wannan ranan ta yi rauni, mala'iku ma za ga suna gefe-gefe ne don ba wurin zama a sama. To ne imani ya rage kuma? Alƙiyama ta tashi. Sai kai imani tun yanzu. Idan kana jiran alƙiyama ta tashi ne, in ta tashi fa abun bai zai maka kyau ba, abun bai zai maka kyau ba. Allah ta ce to suna jiran wannan busan ƙahon ne ƙwaya ɗaya da an busa shi ko alƙiyama ta tashi. To ai idan alƙiyama ta tashi babu fasawa, idan aka busa ƙaho ba fasawa. Saboda haka kai imani da Allah tun yanzu kafin alƙiyaman ka ta tashi. Ubangiji ta lace wa qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, saboda kangarewa da girman kai da kafurci, suka ce ya Ubangijinmu ajillana qittana, ka gaggauto mana rabonmu na azaban qabla yawmil hisabi, kafin ranar hisabi. Sai suka ce tun yanzu a musu azaban mana kawai, tun yanzu a musu azaban su kawai, in halakar da su ne a halakar da su tun yanzu kafin ranar hisabi, saboda kafurci. Sai suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suna cewa ya Allah, in gaskiya ne abin da Muhammad ya zo da shi, abin da manzo sama ya zo da shi, to ka mana ruwan duwatsu in ji su, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Wai ana ce musu akwai azaba ranar alkiyama in ba ku yi imani ba akwai, suka ce mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba, wai azaban ta zo mana. Wai quluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, suna cewa shi alƙawarin da ya zo inda gaske ne ayi azaban mana kawai. Suka ce kawai a daina musu barazana da ita tun yanzu, a turo musu rabon su a nan duniya kafin ranar alkiyama ta yi. Wannan kan garewa ne. Hakan ko bai sa Allah ya azabtar da su bai kawai sauke musu bala'in a lokacin, sai lokacin saukan azaban ta yi sai Allah ta'ala ya saukar musu da ita. Wannan shine halin kafirai. A saukar musu da ita qabla yawmil hisabi, kafin ranar hisabi. Ranar hisabi ita ce ranar alkiyama. Abin da ake cewa hisabi shine a bincike ka, a bincike ayyukanka, a tantance kyawawa ga su a gefe, munana a gefe, sannan a ɗora su akan sikeli. Idan kyakkyawan ya rinjaya za ka tafi aljanna, idan mummunan ya rinjaya ka tafi wutan jahannama. Shi yasa ya zo a hadisi hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sai na Umar ya ce ku yi wa kanku hisabi kafin a muku ranar alkiyama. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mai hankali wanda ya wa kansa hisabi tun kafin ranar alkiyama, kuma ya aiki domin lahiransa, ya yi aiki domin ya samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Gajiyayye wawa wanda bai da hankali shine wanda ya ruɗi kansa, yake bin son zuciyarsa, yake ta buri, ai mu za mu yi arziki, za mu yi kaza, ai zan yi mallaki kaza, zan yi kaza. Ya ƙi ya yi kyakkyawan ayyuka, ya ƙi ya yi imani, ya ƙi ya yi ayyuka kyawawa. Shikenan sai burace burace, sai bin son zuciya. To wannan shine wanda bai san abin da yake ba. Amma me yi wa kansa hisabi kafin ranar kiyama, wannan ai ya san me yake yi, ya san me yake yi. Zai tsaya lissafa ayyukansa munana da kyawawa. Da ya ga munanan su suka fi yawa, ya yi ta kuka, ya nemi Allah ya yafe masa, ya zage damɗe wajen kyawun ayyuka. In ya kyawun ayyukan su suka fi yawa, ya ƙara nisantar munanan, ya dage wajen kyawun ayyukan don ya samu tsira gobe kiyama. Wannan shine mai hankali. Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa. Allah ya ƙara mana imani da tsoro Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.